To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun mahaifin Halima ya yi magana yadda aka yi wannan bawan Allahn ya yaudari 'yarsa. Ko da wane lokaci, kamar yadda shi wannan mutumi ya bayyana, ya ce lallai yana tare ta ne kan hanyar makaranta, inda yake yaudaranta, wanda kuma a ƙarshe haka ta faru. Dama dai hanyoyin yaudara lallai suna da dama, inda da dama wasu 'yan mata za ka ga an bi su ne a kan hanya, inda samarin za su ci gaba da yi musu magana tun ba su kula su, a ƙarshe kuma sai su dawo su dinga kula su. Inda kuma wasu za ka ga lalle a'a, malaman makarantar ne suke neman 'yan matan da kansu. Hanyoyi dai kala daban-daban, ba irin hanyoyin da ba a bi. Abin da zai baka haushi shine, tunda dai wannan bidiyo ya fita a kafafen sada zumunta, asiri kala-kala yake ta tonuwa. Wannan ya fito ya bayani ya ce kala kaza, wancan ya fito ya ce shi ma an mai abu kala kaza. Kullum haka abubuwa suke ta fitowa. Sai dai ko da wane lokaci, kamar yadda muke kira shine, lalle iyaye su kula da 'ya'yansu, kuma sannan ko da wane lokaci da zarar mutum ya isa aure, lalle a gaggauta aurar da shi. To amma wani lokaci sa ga ka akwai son zuciya, ita da kanta yarinya za ta fito ta ce tana son ta yi aure, amma kuma sai ka ji iyayen nata sun ce a'a, ba za su taɓa barinta a halin yanzu ta yi aure ba, dole sai ta gama makaranta. To wani lokaci sai ka ga kafin ta gama makarantar, to lalle an samu irin haka ta zo ta faru. Duk da dai yanzu kuna gani ana samun sauƙi, ka ji an ce lalle budurwa ta yi irin cikin shegen nan, abin ana samun sauƙi matuƙa saboda tsarin bature nan da ya kawo na tsarin iyali wanda ake sha kala daban-daban. To dalilin haka yasa ake samun sauƙi. To amma duk da haka kuna gani akan samu kuskure ko tsautsayi. Wani lokaci ka ga an haifi ɗan ɗan wanda ba tare da an aure ba, kuma sai ka ga saboda tsabar rashin imani an je an jefar da shi, wanda kuma a ƙarshe sai ka ga idan an tsinci wannan yaro haka shi ma za ka ga jama'a sun fito ana ta cece kuce, wanda suka yi wannan abu sai ka ji ana ta zagin su. Kuma wani lokaci abin da zai baka haushi shine za ka ga wanda aka aikata abin da shi wani lokaci ma tare da shi zai shiga cikin wannan jama'a a dinga zage-zage, wanda kuma shi ya tabbatar da cewar shi ne ya yi wannan aikin. To amma kuma saboda lalle Allah ya riga ya ɓoye gaibu, shi kaɗai ne ya santa, kai mutum baka san gaibu ba, to sai ka ga da shi za a dinga haka. Sai dai wani lokaci idan bincike ya nisa sai ka ga a ƙarshe an gano mutum, daga baya kuma ya zo ya dinga zare idanuwa kuma yana jin kunya, wanda kuma lokacin da aka dinga yin wannan abu tare da shi da ake. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wata mata wadda lalle mutane sun riga sun sa mata ido a jihar Kano cewar lalle tana da ciki, kuma an san cewar mijinta ya daɗe da rasuwa, wanda kuma lalle bayan ta haihu mutane 'yan tsegumi aka dinga zuwa gidan nan domin a yi mata barka. To amma kuma duk wanda ya zo barka lalle bai ganin wannan jaririya, inda daga baya aka samu wasu suka je suka gaya ma 'yan sanda halin da ake ciki, wanda kuma a ƙarshe mai jegon nan tana zaune, 'yan sanda suka zo suka mamaye gidanta, take yanke aka kama ta aka wuce da ita ofis, inda aka ce lallai an samu labarin cewar ta haifi jaririya. To amma kuma yanzu an zo barka ba a ga wannan jaririya ba, inda dai a ƙarshe da bincike bincike ta nuna cewa lallai ta haifi jaririya, amma kuma yarinyar ta riga ta jefar da ita ne, wanda kuma baccin an jefar da yarinyar ta riga ta mutu. Sanadiyar haka kaga 'yan sanda sai suka riƙe ta. Inda a ce yanzu zinanta ne kawai kaɗai ta yi ta haifi wannan jaririya, har abada su 'yan sanda ba su taɓa zuwa wannan gida ba su ce dan me yasa za ta yi zina, domin nan su ba hurumin su ba ne ba, ba su isa su zo su tuhume ta akan haka ba, tunda nan ƙasar tamu Najeriya ana amfani da dokar ƙasa, ita kuma dokar ƙasa bata hana zina ba, matuƙar mace da yaddanta to shikenan, in dai ta kai shekaru 18 magana ya riga ya ƙare, babu wani wanda zai zo dinga bin diddiki a kai. To balantana kuwa wannan matar aure ce ma, kaga shikenan magana ya riga ya ƙare. To amma kuma a laifinta a nan shine da ta haihu kuma shine ta ɗauka ta jefar, shine babban laifinta. Su kuma ta nan inda 'yan sanda kenan ba za su taɓa yadda ba, lallai tunda an ce ka kiyaye yin aikin laifi, kai kuma ka ƙi ka kiyaye har kuma ka je ka aikata ɓarna, su kuma suka riga suka sani, to lallai ba su taɓa barin ka ba. Tunda ka ga yanzu a ƙarshe ta ja ma kanta hukuncin kisa, tunda ka ga yanzu ga laifin zina, lallai shi ba za su yi mata hukuncin shi ba. To amma dole yanzu a nan duniya za su yi mata laifi ne na hukuncin kisan da ta yi, sannan kuma idan ta je lahira, sannan kuma Allah na nuna jiranta ya kama ta da wancan laifi.
Ko da wani lokaci za ka ga lalle ana ƙoƙari a fito a gaya mutane gaskiya, to amma gaskiyar ce za ka ga mutane ba su cika yarda da ita ba, sai dai in guri ya riga ya ƙure musu, yanzu sun tabbatar cewa sun riga sun shiga hannu kuma ba su da wata mafita, yanzu lalle sai an musu wulaƙanci. To daga wannan lokaci ne za ka ga mutanen mu su yi farkar jeji, wanda kuma suna neman shin wata hanya za su bi lalle su samu mafita. Kowa dai ya san yanzu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma abubuwa ne wanda suke daɗe suna faruwa, to amma mafi yawanci ba wani abu ne yake jawo matsala ba, a'a, a ce kuma za a ɗauki faifan bidiyo a dinga yaɗawa, to lallai shi ne zai jawo matsala, kuma shi ne ko da wani lokaci zai dinga ba mutane haushi. Domin wannan yarinya yanzu duk abin da ta je ta aikata, ni na tabbatar yanzu da ba fitar da faifan bidiyo ba, babu wanda isa ya san cewar tana aikatawa, sannan kuma wanda zai aure ta zai ɗauka lalle tana nan a matsayinta na budurwa ne zai aure ta, wanda kuma yanzu daga baya kaga yanzu duk wanda zai auri wannan kaga ba wanda isa zo ce mashi lalle budurwa ce. Wasu ma da dama ba wai za su amince ba ma wai budurwa bace ba, a'a, za a ce karuwa ce kai tsaye, abin da za a dinga cewa kenan, domin ba wai fata ake ba. Ko da abin kunya ne irin wannan zai faru, wanda ce lalle ya faru ga bajawara, tunda dama an riga an san ita bajawara ne, duk abin da ta aikata dama dai an riga an san matsayinta. To amma yanzu wannan ana kiranta budurwa ne, sannan kuma yanzu mutum ya zo aurenta kaga ba magana budurwa. Wasu da dama in sun zo zaka aure ta za a ce maka lallai karuwa ce. Abin da zai baka haushi har kuma wanda ya iskancin da ita a halin yanzu ba zai fito ya aure ta ba, duk da dai daga baya an ga wani faifan bidiyo ya fita wanda shi ke kirarin cewa lalle shi ne asalin saurayinta wanda zai aure ta, kuma ganin cewa lalle auren sa ya zo kusa ne aka saki wannan faifan bidiyo na tsaraicinta. Kamar yadda ya faɗa a cikin faifan bidiyon, ya nuna cewa lalle har yanzu yana nan kan bakansa, wannan aure nata lalle ba zai fasa aurenta ba duk da an saki wancan faifan bidiyo. Kuma banda haka mutane da dama kuna gani su ma sun fito suna cewa lalle wannan yarinyar suna son ta, haka za su yi aurenta. Yadda dai wani abun da dama da mutanen suke fitowa suke faɗa, lalle ba wai dan Allah suke fitowa suke faɗa ba, a'a, suna faɗa su ne dan kawai son ransu, domin ko su da dama mafi yawanci wanda suke yaudarar irin waɗannan mata sukan fito ne da zumma cewa lalle za su aure su, sannan kuma idan matan sun amince musu a ƙarshe kuma sai su zo su ci amanar su. Tunda wannan kaga cin amana biyu ne, yanzu ga laifi na yin zina, sannan cin amana na biyu wanda ya fi kowane muni a idon mutane shine na sakin wannan faifan bidiyo da wannan bawan Allah yayi. Domin yanzu inda bai saki wannan faifan bidiyo ba, kaga na farko shi asirin shi a rufe, asirin yarinyar nan a rufe. To amma dai kamar yadda jama'a suka shiga cikin wannan al'amari suka nuna cewa lalle su fa yanzu ba za su taɓa yadda ba, tunda wannan bawan Allah ya zo ya ha'inci wannan budurwa, duk yadda za su yi in Allah ya so yadda sai an binciko shi, kuma sai an kamo shi, sai an bai hukunci mai tsanani. To sai dai daga baya kamar yadda muka gaya muku cewar lalle akwai wata ƴar uwarsa wadda ta ce lalle ba gudu ba ja da baya, wannan abin da ya tana cewa lalle ita fa ba laifi ne ba, sannan kuma ta tare da ɗan uwanta 100%. Sai dai da yake duk wannan jajircewa za ta yi lalle jajircewa ne na banza, wanda kuma in doka ya kama lalle sai an hukunta shi, dole sai an kama shi an hukunta shi. Ita kanta da take goyon baya mai barna lalle ta san haka ɗin take lallai shi ma laifi ne a dokar ƙasa, domin idan mutum ya barna kuma kai ma ka zo ka goyi bayansa, to lallai kai ma ka zama ɓarnaci, kuma in ta kama kai ma kama kaɗin za a yi, dole a hukunta ka. Domin dai kusan ƙasar nan tamu Najeriya ba ka da mutumin da ba kama shi an hukunta shi ba in dai ana zargin da cewa lallai ya aikata laifi, domin an sha ganin cewa lalle mutum yana kan mukaminsa a zargin cewa ya aikata laifi irin wannan, take yanke kaga gwamnati ta dakatar da shi, wanda kuma a ƙarshe za ka ga an tsare shi an hukunta shi daidai laifin da ya aikata. Domin idan ba ku manta ba, akwai wani kwamishina wanda aka taɓa dakatarwa a jihar Jigawa wanda ake zargin cewa lallai shi ma yana lalata da matar aure, wanda kuma a wancan lokaci gwamnan Jigawa shi ma ya dakatar da shi, wanda kuma bacin an dakatar da shi aka je aka ci gaba da bincike, wanda kuma haɗa shaidu da komai, bayan an je kotu kuma, amma a ƙarshe saboda yanayin ƙasar nan tamu Najeriya wannan magana aka canza ta, inda aka ce lalle wannan mata aure lalle sharri ya mata, wanda kuma da dama mutane suka fito suka dinga ba wancan mutum shawara cewa wannan mata aure abin da ya fi kamata kawai shine ya sake ta tun ta riga ta zama karya tana bin maza. To amma abin da zai baka haushi shine sai ga wani namijin duk abin da matar shi za ta irin haka sai ya ce lalle shi ba zai sake ta ba, zai zauna da ita. Kuma abin da ake gudu kowane lokaci shine ta je ta kawo ɗan ɗan da ba naka ba cikin gidanka, a ƙarshe kuma ka dinga renansa a matsayin naka. Kuma da dama shi yasa kake ganin in an taso ka ji an ce ɗan ɗaya kashe ubansa ko ya kashe mahaifiyarsa, to wasu da dama suna ganin lallai cewa ɗan ɗan nan ba ɗan halal ba ne, lallai ɗan zina ne. Kuma irin wannan bebe da mata suke lalle da dama shi ke kawo irin wannan. To shi yasa ake cewa Ranar tashin alkiyama to akwai wanda asirinsu da dama zai tonu, wanda da dama a nan duniya suna aikata laifuka irin wannan, asirinsu a rufe, babu wanda ya sani sai Allah kaɗai ya sani. To amma ranar tashin alkiyama duk irin wa'annan abubuwan da mutane suke ganin lalle cewa sun ɓoye shi, babu wanda ya sani, asirinsu bai tonu ba. To lalle ranar tashin alkiyama to a lokacin asirinsu zai tonu, lokacin kuma ba wani ɓoye, sannan lokacin ko ba gaddama ko ba halin ka ce lalle kai baka aikata abin da ake zargin ka ba, tunda ka riga ka aikata gaban Allah ne, a wannan gurin ba a gaddama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. A cikakkun bidiyoyin.
Bayan mun rabu da shi, sai ya nuna min cewa wannan hoto da na tura mishi zai sake shi a social media.
Idan aka samu matsala irin haka, hotuna ko bidiyo na tsiraicin mutum ya fita, aboki ne ya saki, ƙawa ce ko menene, to a shari'ance akwai dokokin da yake governing ɗin irin wannan issue ɗin.
Suna faruwa yanzu, yanayin zamanin yanda ya canza, duk abin da aka ce ya faru ba ƙarya ba ne. Don saboda ni ma duk irin waɗannan abubuwan ya taɓa faruwa da ni. Mijina na farko da muke tare da shi matafiyi ne. To sai ya nuna min yana son in mishi hoton tsiraici na in tura mishi, saboda inda yake gurin aiki tsakaninmu muna da nisa. Zai dinga gani yana ɗebe mishi kewa. To sai na yadda muka yi, na tura mishi. To muna nan zaune a hankali, yanayin zamantakewan aure, Allah ya kawo ƙaddarar rabuwa aure, muka rabu da shi. Bayan mun rabu da shi, sai ya nuna min cewa wannan hoto da na tura mishi zai sake shi a social media. To har iyaye suka shiga magana, aka yi ta roƙon shi, aka yi ta roƙon shi, shi ma iyayen shi suka shiga cikin magana. Saboda haka wannan abu ba sabon abu ba ne, an daɗe ana yin shi. Gaskiya an daɗe ana yin shi, sai dai mu jawo hankalin yara da muke tare da su, kuma mu yi ƙoƙarin da mata da muke tare da su, da mu yi ƙoƙarin nuna musu tarbiyya, mu kuma dinga nuna ma yara haramcin da ke cikin tsiraici.
To mun duba ɓangaren shari'a, idan hoton tsiraici ya bayyana ta hannun wani ko wata ko mai gyaran waya kamar yadda akan yawan samu, me zai faru?
To idan aka samu matsala irin haka, hotuna ko bidiyo na tsiraicin mutum ya fita, aboki ne ya saki, ƙawa ce ko menene, to a shari'ance akwai dokokin da yake governing ɗin irin wannan issue ɗin. Na farko abin da zai faru shine aka kama waye, aka gane wane ne wannan abun, sai a kai ƙara wurin 'yan sanda. Su ne farko point of call. 'Yan sanda za su yi making ɗin arrest, daga nan za su yi charging ɗin shi zuwa kotu. Kuma za su yi charging ɗin shi ne under various sections of law ɗin da muke da shi a Nigeria. Saboda shi kanshi a wannan sakin hoton da ya ko bidiyo ya taka dokoki da yawa, ba doka ɗaya ya saɓa ba. A misali, akwai abin da muke kira chapter 4 na 1999 Constitution wanda yake magana akan fundamental rights ɗin ɗan adam. To a wannan section ɗin akwai right to life, akwai right to personal liberty, akwai right to dignity of human person, which wannan bidiyon nan da ya sake ya yi infringing on wannan right ɗin nan na victim ɗin. Kin ga idan a misali idan wannan bidiyo ɗin ya sa mai shi ya shiga cikin kunci ko damuwa, zuciyan shi ya buga, ko ya yi sanadiyan har ya rasa ran shi ta dalilin nan, right to life ya shigo, ya yi infringing ɗin wannan right ɗin. Kin ga haka ma zai zama manslaughter ne ko culpable homicide punishable with death under to kin ga wannan ko right to personal dignity of human person kuma mutuncin shi, ka taɓa mai mutunci. So kaga wannan ma shi ma an taɓa da su personal liberty da dai sauransu hakan nan. Akwai dokoki da yawa. Sannan akwai Kaduna State, a misali idan jurisdiction ɗin da abin ya faru maybe Kaduna ne ko Kano, in Kano ne akwai Kano Penal Code Law, in Kaduna ne akwai Kaduna State Penal Code Law. So za a yi charging ɗin shi with other offenses ɗin. A misali shekara 3 laifi ne da ya ɗauki da za a yi charging, da za a kai ka gidan yari na shekara 3 ko da biya da fine ko kuma duka biyun dai, depending on gravity of offense ɗin. Haka under in Kano ne su ma akwai Kano Penal Code Law ɗinsu Da dai sauransu. So akwai dokoki da yawa da za a yi cajin ɗin mai shi da shi a hukunta shi.
Rayuwata. Yarinya tana fita a makaranta, tana shiga taxi ta je gidansu, irin samarin na masu yan ƴaƴan masu kuɗi waye da mota suna yawo. Sai yaro ya zo yana bibiyanta, yana bibiyanta, yana cewa zai ɗauke ta ya rage mata hanya kaza kaza. Duk da yarinya ta cije. Ƙarshe dai zo ya matsa mata cewa shi fa yana son ta da aure ne. To sai yana ɗaukan ta ya je ya barta a ƙofar gidansu, sai ya wuce. Haka dai wata ran in ta fita za su yi magana inda za su haɗu, ya ɗauke ta ya kawo ta, in ta fita ya ɗauke ta ya kai ta. Sai ya shirya wani wuri, ya sa kyamara a ɗakin, sai ya ce yana so ta je ta ga inda yake. Yarinya ta yadda ta bi shi. Da ta je sai da ya lalata da ita a wajen, kuma kyamarar na ɗaukawa. Sai da ya gama bai yi magana ba, sai suka tafi. To ita da yake abin da bata saba yi ba ne ta yi, kuma akan zai aure ta ne. Sai da ya zo zai sauke ta, sai ta ce, "To ni ya maganan auren mu?" Sai ya ce, "In sai amrat zawaji ilal abad, ki manta da magana auren nan har abada." Jin zafin wannan magana ya sa ta kaura masa mari. Sai ya dariya. Sai ya ce to su je, zai nuna mata wani abu har yanzu. Da suka je sai ya ɗauki kaset ɗin ya sa. Sai ga sunan ta kalli kanta. Ya ce, "To nan gaba ko dai ki yadda duk abin da na faɗa ki, ko kuma in baza wannan kaset ɗin." Yarinyar nan ta zama kamar tsuntsu a cikin keji. Shikenan kawai zai zo ya ɗauke ta ya je abin da yake so da ita, ya zo ya batta, bata sa ta yi magana ba. Ƙarshe da ya gaji da ita, har abokanan sa yake kira ya haɗa su da ita. Kuma bayan haka ɗin bai tsaya a nan ba, sai da ya fito da bidiyon ya baiwa abokanansa, wannan ya kalla, wannan ya kalla, har dangin wannan yarinyar ƴan uwanta suka ga bidiyon. Suka zo suka gaya baban. Shi baba Kinjala yana zaune bai san me yake tafiya ba. Baba da ya ji cewa ga abin da yake faruwa, kawai sai je nemi wani wuri, wani gari ya je ya samu wuri ya kama gida da komai. Kawai ya zo ya tattare kayansa gaba ɗaya ya bar garin, ya bar ita yarinyar anan. Yarinyar kuma tunda har wannan ya zama sanadiyan raba ta da iyayenta, sai ya kashe wannan saurayin, ta kashe wannan saurayin. To shine aka sa ta kurkuku. Tana cikin kurkuku shine ta zauna ta rubuta kaset ɗin bidiyo da ya ruguza rayuwata. Kaga da me ya same ta? Da irin wannan din ne. To kar a ce kawai ina son shi a yi makauniyar so, ni in ba kai ba ko rijiya, ni in ba kai ba zan shiga duniya, ni in ba kai ba. Sai da aka haife.
Wato jama'a, yanzu nan muke ganin sanarwa akan batan wani dan gwagwarmaya da ake kiran shi Dadiyata. Da safen nan na tashi na ga gidajen jaridu suna ta bugawa cewa akwai wani mutum da ake kiran shi Kamarawa, haifaffen dan jihar Zamfara, inda ya bayyana cewa CP Gimba shine mutumin da ya kashe wannan Dadiyatan da aka ɗauki tsawon shekaru ana magana ɓata shi ba a san inda yake ba. To za mu yi magana bisa adalci. Na farko, Dadiyata dai wani mutum ne wanda ɗan gwagwarmaya ne, ɗan uwarmu, wanda irin salon abin da muke kusan shi yake yi. Ya zama dole mu ƙaunace shi saboda yana ɗaya daga cikin mutumin da za mu ce su muke kwaikwaya, kuma su muka ga suna gwagwarmaya har muka ji cewa mu ma bari mu. Muna ƙaunarsa kuma ba mu ji daɗin ɓatar shi ba, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abin da muke zargi na mutuwar shi ta tabbata ba mutuwa yayi ba. Idan kuma ya mutu ya bar duniya, Allah ya sa ya cika da imani, kurakuran shi Allah ya yafe masa. Muna ƙaunar shi, muna tare da shi 100%. Akan maganan wannan Gimban, ɗan sanda ne wanda na daɗe ina ganin bidiyoyinsa na irin gwagwarmaya da ƙoƙari da yake wajen tabbatar da tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ɗan sanda ne da muke kyautata masa zato, muka ga ƙoƙarin shi a aikace a bayyane na cewa yana iya ƙoƙari wajen samar da tsaro a arewacin Najeriya. Abin da nake faɗa a nan shine, kamar yadda na ce a yi bincike sahihi, to wannan binciken ma yana da kyau a yi shi akan wannan ɗan sanda. Idan ta tabbata wannan ɗan sanda bai da hannu akan abin da ake zargin sa, to ya kamata ku kamo wannan Kamarawan ku ci durin uwarsa. A duk inda jami'in tsaro yake a Najeriya, ina son sa, ina ƙaunarsa, saboda ni ina mu'amala da su, na san irin gudunmawa da gwagwarmaya da suke domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Wallahi abin da sojojin nan da 'yan sandan nan suke yi domin a zauna lafiya, wallahi ni da kai aka ba mu makamin ba lalle mu iya abin da suke yi ba. So muna tare da wannan Gimban. Abin da muke roƙo shine a tsananta bincike. Idan ta tabbata su suka kashe Dadiyata, a tambaye su wani laifi yayi da ya cancanci hukuncin kisa. Su kotu ne da suke da damar su kashe mutumin da ya laifi? In ta tabbata su ne, to yana da kyau a musu hukunci daidai abin da suka yi. Amma fa ku sani, in ta tabbata wannan Gimban zargin shi ake, wannan Kamarawan da ya kawo magana bata tabbata cewa da hannun Gimba a kashe wannan bawan Allah ba.
Muna kira ga gwamnati ta kama wannan bawan Allah da ya ma 'yan sandan nan ƙazafi, su hukunta shi. Ba kuma maganar da nake ka fassara mun cewa ina ba ɗan sanda kariya ba ne akan kashe ɗan gwagwarmaya. Bana tare da kowa, kuma ina tare da kowa. Duk inda gaskiya take a nan nake, duk inda rashin gaskiya take bana tare da ita. Ina baƙin cikin mutuwan Dadiyata, ina alhinin mutuwan Dadiyata da batarsa gaba ɗaya, kuma ina roƙon Allah ya sa ba ma mutuwan yayi ba. Haka ina son ɗan sanda, ina kuma jinjina wa ɗan sandan da na san yayi aiki domin kare ƙasar shi da kuma al'ummarsa. Ba kuma hakan yana nufin cikin 'yan sandan nan babu ɓata gari ba ne. Akwai waɗanda suke karɓar cin hanci kuma ba masu gaskiya ba ne, kuma Allah zai ci gaba da tona musu asiri. Amma a tsaya a yi bincike sahihi, in ta tabbata wannan gimban su suka aikata wannan abin, a kai su kotu a hukunta su. In ba su ba ne, kamara wannan shi ma a kama shi a hukunta shi daidai da abin da yi. Wannan shine kiran mu a wannan bayanin.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.